Mun shiga Abuja, mun shiga birnin Abuja, kuma mun wuce kai tsaye fadar shugaban ƙasa, inda nan ne aka yi wannan babban taro wanda ake cewa summit. In an ce summit, ana nufin taron koli na wato masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC. Kuma kudu da arewa, gabas da yamma, duk wanda yake da ruwa da tsaki a jam'iyyar nan, ko zaɓaɓɓe ko naɗaɗɗe ko shahidi na ɗan jam'iyya, bisa wakilcin jam'iyyar gaba ɗaya sun taru a Abuja don tattauna muhimman abubuwa da kuma duba irin ci gaban da shugaban ƙasa ya samu a cikin shekara 2 da yana mulkin Najeriya. Daga cikin waɗanda suka halarta, gwamnoni 22 na APC suna wurin gaba ɗaya, ba wanda ya kauce, ba wanda bai zo ba. An taru, sanatoci na APC baki ɗaya sun zo, 'yan majalisar tarayya na APC baki ɗaya sun zo, 'yan majalisar jihohi na APC, kwamitin zartarwa, kwamitin dattijai, kwamitin gudanarwa, duka dai na jam'iyya a matakin ƙasa da matakin jiha, da shugabannin ƙungiyoyin da suke goyon bayan ita kanta jam'iyyar APC da sauransu ne gaskiya da yawa. Majalisa ta tarayya ta samu wakilcin sifika kenan da 'yan majalisa, ya zo ya magana. Shi ma deputy president na Senate Akpabio, Sanata Akpabio ya yi magana, ma'ana da yawun Senate gaba ɗaya. Sannan kuma gwamnonin baki ɗaya sun sa shugabansu na forum ɗinsu, Progressive Governors, ya yi magana. Sannan kuma suka ce su gwamnonin sun auna, sun tattauna, sun duba, sun ga cigaban da aka samu a jihohinsu, sun ga cewa an yi ayyukan ban mamaki a Najeriya ƙarƙashin wannan shugabanci na President Bola Ahmed Tinubu a tsawon shekara 2 nan, suka ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Mun samu labarin cewar har sun amince mishi ma da ya sake maimaitawa zaɓen shekarar 2027.
A muna wurin ai, wato bayan da su gwamnoni suka zo da wannan bayani, suka koro zance na irin cigaban da aka samu gaba ɗaya, suka auna, suka duba, suka ga yanayin da ake ciki, suka ga irin wato aka ba mu takardu ma dai a rubuce na cigaban da aka samu a Najeriya ƙarƙashin shugabancin Bola Ahmed Tinubu, sai aka ba wata mafita illa su ba da shawara cewa in zaɓen 2027 ya zo, kawai a ɗauki wannan bawan Allah matsayin ɗan takara ɗaya tilo, don irin abubuwan ban mamakin da ya yi da kuma abubuwan ban mamakin da ake sare za su faru game da maganar tattalin arzikin ƙasa ya ci gaba da farfadowa da sauransu. Mun fahimci dan wasu abubuwan, ni kaina sai a wurin na fahimci irin ci gaban da aka samu fi sabilillahi, ko dai rashin bayanai ko kuma dai abubuwa sun yawa. An misali, akwai mutane 900,000 da suka amfana a wani shiri da ake cewa presidential loan and grant, wato rance da kuma kyauta, mutum 900,000 a Najeriya, kaga ba a san wannan ba, suka amfana. Akwai 300,000 na ɗalibai da suka amfana da wani abu ake cewa student loan, wato bashi mara ruwa ga ɗalibai da suke karatu, saboda da yawa sai kaga sun bar karatu, kuma da an magana sai a ce rashin kuɗi, to wannan takau. Sannan akwai sama da biliyan 10 na dala da aka biya bashi a Bankin Duniya. Mutane da yawa san wannan ba. Ni kai na da ana faɗi kan mu zo, wala ban ɗauka gaske ba ne, sai yanzu a rubuce gashi. Sannan kuma akwai ayyuka na titina guda 440 a Najeriya, kudu da arewa, gabas da yamma, wanda tsawonsu wanda ya haɗa da kilomita 2,700 na manyan-manyan hanyoyi, wato hanyoyin da ba irinsu a Najeriya. Sannan kuma ga albashi mafi karanci da shugaban ƙasa ya ce lallai a biya ma'aikata saboda halin rayuwa, mafi karanci 70,000. Sannan kuma ga ƙoƙarin da aka yi na wato kawo ƙarshen ko kuma rage tasirin masu tada ƙayar baya, inda jami'an tsaro suka tabbatar da cewa an wato kau da mutum 13,500. Sannan kuma ga maganar wato canjin naira da dala da ya samu gyaruwa, ya samu natsuwa fiye da da. Sannan kuma ga wato wuraren New Regional Development Commission, wato wuraren hukumar cigaban sassa kamar Northwest Development Commission, North East Development Commission da South West Development. To an ƙara guda biyar a Najeriya don dai a gaggauta cigaban Najeriya. Sannan ga kuma tabbatar da Samar da cikakken iko ga ƙananan hukumomi wanda ake cewa local government autonomy. To wannan da sauransu masu yawa da aka yi ta karantowa tun hantsi har kusan magariba muka kai muna wannan, sai kawai suka ba da shawara sun goyi baya cewa ba Allah nan ya zo ya wuce wannan aiki, kada a samu wata matsala. Bayan ya karasa shekara biyunsa a kara masa huɗu, wanda tsarin mulki ba da dama za a iya dama wato zango guda biyu. To wa'annan abubuwan su ne suka faru, kuma duk wanda ke wurin ya goyi baya, aka yi raha, aka yi bayanai, wato kamar wani abin da ake cewa family meeting, wato kamar wata zuri'a ce ta APC ta ƙasar gaba ɗaya ta haɗu. Abin ya yi kyau ƙwarai da gaske.
To kamar shi wannan, wane ne ya jagoranci faɗar cewar a Tinubu ya huce a shekarar 2027? Akwai wani mutum ɗaya wanda shi ne ya announcing?
Shi wato shugaban forum ɗinsu na gwamnoni ya fara ba da wannan a matsayin ya ba da motion ko ya ba da proposal a yi haka ɗin. Saboda haka sai gwamnan Kaduna ya goyi baya. Bayan ya goyi baya, sai kuma Senate President a madadin Senate ya goyi baya, Sifika ya zo ya goyi baya. To wanda kuma ya kare gaba ɗaya maganar shine shugaban jam'iyya na ƙasa, Abdullahi Umar Ganduje, inda a nan take kirawo shugabanni na ƙasa, National Working Committee, ya kira shugabannin zartarwa na jam'iyya, ya kira dattijan jam'iyya, suka tashi tsaye suka zo gaban taro suka ce bisa wa'annan rahotanni da aka karɓa, mai girma da Tala Umar Ganduje a matsayin na shugaban jam'iyya ya ba da ko kuma ya nemi ko kuma ya tabbatar da a tsaye da mai girma Tinubu shi kaɗai tilo don a samu sauƙi, don jam'iyyar ta samu ci gaba, don wannan aiki ba abun a wasa da shi ba ne, don ya zo ya ci gaba da shi. Saboda haka sai kowa ya goyi baya, insha Allah.
To amma a misali kai, amma a ra'ayinka, a kai ma ka goyi baya?
Ai ba wanda zai ce bai goyi bayan wannan ba. Yawa wannan jihar Imo, Uzodinma, Hope Uzodinma, shine ya shugabanci wannan maganar ta gwamnoni, tunda shine shugabansu na gwamnonin Najeriya su 22. In ka kalli yadda jam'iyyar take samun ɗaukaka, an yi magana na cewa shi kansa mai girma Tinubu ce wala baya so a mai da ƙasar nan jam'iyya ɗaya, wato one party, bai da daɗi. Ba ma yake ya za ka da 'yan mutane da ba sa so su yi ɗamara su kalubalanci jam'iyya mai mulki. Yace shi gani ke ba su shirya ba, kuma kaga in ka kalla gaskiya ne. Yace idan ba a karɓar mulki cikin sauƙi, ya ce kamar jirgi ne na ruwa, yana teku tana tambal tambal, jirgi bai da ƙwari, yana nema ya nutse, wanda suke cikin jirgin suke ƙoƙari su shiga jirgin da zai kai su ga gaci. Kamar haka ne, haka ya fassara shigowa APC da ake yi. Kuma in ka kalli abin haka ne. Yan adawan nan sun ruɗe, yau suna SDP, gobe sun koma ADC, yau za a yi haɗaka, jam'iyyar SDP ta ce ba haɗaka, PDP ta ce ba haɗaka, Labour ta tarwatse ta lalace, PDP ta lalace ta tarwatse kamar wani tsohon maruru tana ta zuba ta zabanye. To in ka kalli wa'annan abubuwa su ne suka sa aka ga cewa to gara a ɗaukar wa jam'iyyar alƙibla ɗaya don a fitar wa da wato ƙasar alƙibla mai sauƙin fitar da mu daga halin da ake ciki. Don halin da ake ciki na rayuwa, magana ta Allah, akwai damuwa, akwai matsi, akwai tsadar rayuwa, akwai duk abubuwan da ake faɗi, amma sun fara gyaruwa, sun fara kyau, kuma an fara ganin sauƙi. Kai shaida ne, yanzu ka je za ka sai abinci bayan da kake saye farko farkon mulkin mai girma Tinubu. Kuma yanda abubuwa suka hau a hankali, haka za su sauka a hankali cikin kudura da irada Ubangiji. An kirawo ministoci na aikin na works, ayyukan works, Mr. Dave Umahi ya yi bayanin abubuwan da aka samu na ci gaba. An kirawo ministan lafiya ya yi bayani. An kira shi kansa shugaban tsaro ko kuma National Security Advisor Nuhu Ribadu ya yi bayanin ci gaban da aka samu ta ɓangaren tsaro. Sauran dai sassa da sauran bayanai na ci gaban jam'iyya wanda gaskiya akwai daɗi, da wanda yake wurin nan ya tashi da farin ciki. Kuma wasu ayyukan titunan da ake da jirgin ƙasa ba a ma san da su ba in mun ji su jiya, wanda kuma muka san da su amma ba mu san inda aikin ya tsaya ba, irin nisan da ya da an yi bayani dalla dalla har ta Kaduna an zo da su. Wataƙila Malam Sama'ila sai don mun zo mu samu awa ɗaya mu baje gaba ɗaya don mutane su fahimci halin da ake ciki ko sa su jikinsu Su sa mu a addu'a, su sa APC a addu'a, su sa Najeriya a addu'a, har a samu fita daga halin da ake ciki cikin ikon Allah, cikin kudura da irada Ubangiji.
Yanzu kai akan kanka ra'ayinka kai ma ka goyi wannan baya?
A to ai ga bayani na gaya maka bisa wannan burgewa da wayannan abubuwa duka mun haɗu an yarda. Har wani abu ake irin na cewa an yarda, eh mun yarda, irin abin da ake cewa those who support say yeah, those who oppose say nay. To haka aka yi lokacin da aka ce wanda ba sa goyon baya su yi magana, ɗakin tsifiye gaba ɗaya. Saboda haka wani abu ne da aka yi na unanimous decision. Ni ta kanin zan ce kiyasin waɗanda suka halarci APC a wajen wannan taro, ni dai a kiyasin yadda na ga girman gurin nan, ina ga gaskiya sun fi dubu, mutane sun kai 50,000 a zato na gaskiya.
Yanzu za a iya cewa an buɗe kamfen kenan, yaƙin neman zaɓe.
Kuma
APC tuni ta buɗe yaƙin neman zaɓen shekarar 2027 kenan.
to babu laifin an yi haka, amma dai shiri ne na bikin shekara 2 ya daidai da abin da ake so a yi, daidai da buƙatar 'yan jam'iyya da jam'iyyar kanta. Saboda haka ban san gaskiya jadawalin da hukumar zaɓe take da shi na ko ba za a yi fara yaƙin neman, amma dai babu wannan takunkumin domin demokuraɗiyya ce, kowa yana ta yi, ana ta fama. Su kansu 'yan adawa kaga suna ta neman jam'iyyar da za su tunkari APC. Ƙarfin da APC ta yi, sun fahimci sai an mata taron dangi, sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe a maganin APC. To amma kuma gashi gaskiya abin yana nuna yana da kamar wahala, don ita adawa sai an daure. Ita adawa ba ta buƙatar haɗama, ita adawa ta gaske ba ta buƙatar kai ta wuce buƙatar ƙasa. Malam Sama'ila, ni kuma abin da na fahimta kenan, waɗanda suke fafutukar adawan nan ko kuma suke shugabancin adawan nan, ni a fahimta ta gani suke ma bayan 2027 kamar ma tashin duniya da kada aka kowa sai ya shugaban ƙasa a cikin su, kuma mutum ɗaya ne zai shugaban ƙasa. To yasa suka ruɗe. Kaga dai abin da ke faruwa, kaga yadda ake ta shigowa a wurin ma an sanar da mu wasu gwamnoni za su shigo ba da daɗewa ba nan, gwamnonin daga 24 za su koma kusan 30. To gaskiya ni kaina ba na goyon bayan a yi wato jam'iyya ɗaya ko kuma abin da ake cewa one party. To amma ya za ka in yan adawa suna ta ƙorafi, maimakon su kalli abin da ke gaban su, wa APC ta hana, APC tana matsa mutane, APC tana razana mutane. To kar ka razana mana kai, dan mai an razana ka za ka razana, ba razana irin mutum nan da in ya faɗa ruwa sai a siyasa da kura. Duk wani motsi sai suke APC, maimakon su mai da hankalin su da gaske suke, yan Najeriya suna nan su ne alƙalai. Kuma kafin ma wannan, kasan dai za a yi convention, Malam Sama'ila, akwai convention na taro na ƙasa gaba ɗaya. Wannan kamar ƙarami ne ko ƙaramin taro ne da in an je waɗannan shawarwarin za a bayar a nemi goyon bayan kuma gaba ɗaya jam'iyya a duka, inda yanzu wakilci aka samu.
To a taron kamar an tattauna matsalolin da suke damun Najeriya, kamar matsaloli na wutar lantarki da kuma matsalar tsaro ɗin, da ko a kwana-kwanan nan an ga yadda ake kai hari a garin Maiduguri da sauransu, akwai tsadar farashin man fetur da subsidy da aka cire da wasu abubuwa da suke damun Najeriya.
An tattauna. Malamin Ribadu, shugaban hukumar tsaro ko kuma shugaban NSA, National Security Advisor, mai ba da shawara akan harkar tsaro na ƙasa, ya yi bayanai ci gaban da aka samu, ya yi bayanan ƙalubalen da aka samu, ya yi bayanan matakan da za a ɗauka akan sabon abubuwan da suke faruwa a wannan ɓangare. Amma har ma lamba ya ba mu na adadi, lokaci kaza yan ta'adda kaza ne, lokaci kaza an kashe kaza, yanzu irin da yawan nan. To duk yana abun nan shi tunda kaga shi aikinsa ne ya wato nuna ƙoƙarin da ake yi, amma kuma ya yarda za a ƙara ƙoƙari, a ƙara jajircewa, a ƙara ɗamara, a ƙara sabbin dabaru, fito da sabbin dabaru na tunkarar ƙalubalen da ake ciki ta hanyar jiragen kai farmaki da sauransu. Ya yi bayani mai yawa ƙwarai da gaske, kuma alamar taron ya gamsu ƙwarai da gaske cewa aka ci gaba da wannan, Allah da cikin ikon Allah da yake ya faɗa akwai abubuwa da ba ka san su ba, ban san su ba. Mutanen ƙasar waje sun shigo cikin maganar nan, tunda ba na rabo da makiya. Kaga abin nan ƙasashen da suka zagaye mu ba aƙidan mu ɗaya ta siyasa ba, masu magana da Faranshi ne da sauransu. Da wannan dai wani abu ne na siyasar duniya da kuma diplomasiyar duniya, ba kurin iya in ka ji wanda abin yake kira suna samun taimako fiye da yadda kake zato daga ƙarƙashin ƙasa, daga manyan wasu ƙasashen duniya ko wasu ƙungiyoyin fafutuka na duniya bisa wasu bukatunsu. Amma duk gaba ɗaya, Malam Sama'ila, magana ce ta tattalin arzikin Najeriya ne ya ja kuma, amma mun gode Allah, ba saka mana da arziki, za a ci gaba da ɗaukar mataki cikin ikon Allah.
Wata rana sai labarin Allah yadda.
To kana ganin yanzu zaɓi sake zaɓar Tinubu shine mafita ga al'ummar Najeriya?
To in ka kalli abun ma aika ne da nace da kai, idan yan adawa ba su shirya ba, to ya za ka yi? Shi Tinubu ya ce ya shirya, na ɗaya kenan. Na biyu ya ce ya san hanya. Na uku ya ce duk aka ba shi wannan dama ya gode, ya gode, ya gode, kuma zai iya cikin iyawansa. Kuma za a saurari ma wasu matafiyan da za su baro jam'iyyunsu su taho su shigo APC. Kamar yadda ya bada misali da cewa in jirgi ya tashi nutsewa, duk mutumin da bai da rigar hana nutsewa kuma ya zauna a ciki, kaga in ya nutse ne kenan. Sun sa suke ta fita suke komawa wato jirgin da shi ne kamar mafita, babban jirgi. Wato APC yana fassara ta a cewa ta zama jirgin fito na mutanen Najeriya na al'umma, kuma na yarda ƙwarai da gaske. Saboda ka ga yadda an ɗan adawa suke, ba tare da sai na kira suna ba, ka ga yadda suke. Wasu ma a nan Kano ba su da jam'iyya a yanzu, ana ta faman neman wace ma jam'iyya za a yi a halin da ake ciki. To wannan shine fi sabilillahi.
To a menene saƙonka na ƙarshe?
To saƙo na ƙarshe, mutane gaba ɗaya a ƙara haƙuri, Allah ya ba mu haƙuri, a ƙara dauriya, Allah ya ƙara mana dauriya, sannan kuma a riƙa shugabanci addu'a, domin addu'ar tana taimakawa ta sa shugabancin sai a karɓi addu'a mutum ɗaya ma mai tsoron Allah a cikinmu, don shi mu ci alfarma a samu wato gyaran al'amura insha Allah. Kuma kamar na gaya maka, wato akwai wasu da suka shigo jam'iyyar bai fi sati ɗaya ko sati biyu ma, irin su Kawu Sumaila, irin su Dr. Baffa Bichi, irin su Nura, na ga Nura ma Muhammad ɗan Kade da Tudun Wadan ɗan Kade, irin su Dr. Gambo Bigwell, duk mun gan su sun shigo. Daga shigowarsu an zama ɗaya. Dama ake jam'iyyar APC ce ta da kun zo mun zama ɗaya da ku kawai, saboda jajircewar a zo a haɗa a taimaka a haɗa ƙarfi wuri guda. Wala duk mun gan su da manyansu da ƙananansu da magoya bayan su, shi sa muke cewa wannan abun na karɓar APC cikin ikon Allah daga Allah ne insha Allah.
To mun gode.
Madalla Sama'ila, na gode, sai mun dawo.